Kalma ba zan faɗa ba, saboda baiwa Allah da na tana magana daidai bakin inda na iske, to ta faɗi komai da ya kamata. Muhimmu shine mu ɗauki abin da ta faɗa mu aikata. In ma mun sajjala mu tafi da shi gida mu ji, ni dai ina so a tura man jawabin nan nata domin in je in yi bita kalma kalma, kuma insha Allah ta'ala in yi ƙoƙarin ɗabbaka shi wurin karatun Ashura bi iznillahi ta'ala. Kuma shi Malam Sabo da yake wakiltan ɗan uwa a wajen al'amarin shani tattaki, shi ma zan sa shi ma ya lura da wannan jawaban da ta yi, kuma su ma a ɗabbaka su aikace bi iznillahi ta'ala. Za mu ƙoƙari mu haka yanzu, saboda duk abin da ake buƙata a faɗa ta faɗa, dan ma dai lokaci ya suke ta. Saboda haka abin da ta faɗa ya wadatar, illa dai in ƙara kalma ɗaya ko biyu. Shine an tambayi, na tsammanin kamar Imam Sadiq ne aka tambaya, su wane ne magoya bayan gidan Annabi, su wane ne 'yan Shi'a? Ya ce shi'atuna khumsul butun qubrul shifa, me ke cewa khumsul butun abin nan, humshul uyun, wannan bai kamata. Wato shi'an mu su ne mutane masu tsantseni, magoya bayan mutane masu tsantseni, saboda tsantsenin su ma to sukan yawaita azumin da kan mai da cikin su ya ɗan da baya. Sannan kuma lokaci guda bakunan su a bushe yake saboda kishin ruwa. Sannan kuma umshul uyun, idanunsu a ciki suke saboda yanayin barci da gajiya, saboda mujahada da ijtihadi. A wata tambayar da aka yi ma wani cikin a'imma alaihi salam, ya ce shi'atul al-khurs, magoya bayan mu kurame ne, ba dan ba su magana ba, abin da ya dame su ya dame su na tunani tsakaninsu da Allah, da tunanin makomarsu, da tunanin taƙaitawarsu game da ba da gudunmuwa wa gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da tunanin me ya kamata su yi. Shi'atul al-khurs, magoya bayan mu kaman kurabe suke. Wannan shi saboda haka idan za mu kwaikwayi irin wayannan ɗabi'u kamar yadda ita malama ta kawo, kuma mu ɗabbaka abin da ya shafi wato ainihin cin halal da nisantar laifuka, sabo da sauransu, ko mun ƙanƙantansa kuwa laifi ko ƙanƙani ne, in aka kama shi baka san nauyin punishment ɗinsa da horonsa ba. Wani ma tun daga nan duniya ke fara kuma ya cimma lahira. To muna fata Allah ya mana uzuri, Allah ya tabbatar da duga mu. Sannan kuma lokaci guda ina jajantawa mutanen Zaria halin da suka samu kansu a ciki. Duk abin da mutum zai ji game da Kaduna, Zaria da Kaduna, da ma wasu sassa da irin wannan abubuwan suka shafa, duk labarin da za a baka ko ku gani a hoto ba za ka gane ba sai ka zo ka gani da idanunka. Dan muna magana da Malam Ahmad Wada, na ce ku mutanen Zaria abin tausayi ne, kuma ya kamata a tausaya muku. Ya kamata a duk wata a kawo kowace irin gudunmuwa domin a tallafi yan uwa na Zaria. Saboda gaskiyar magana, in mutum ya zo gani da idanunsa, to ya tabbatar da cewa duk irin ƙoƙarin yan uwa, duk irin himmarsu da ƙoƙarinsu, amma an maida su kamar zero. Ba dan da Allah ya sa imani yana nan ba yana aiki, to ai ba ma wanda za a iske, kowa ma zai gudu, maza da mata. Haka a Kaduna, haka a Zaria, haka a sassa inda aka yi irin wayannan abubuwa ɗin. To ala ai halin yayi wanda yayi yayi nasa, saura kuma ya saurari Allah, shi kuma yayi nasa. Wannan kam lazim ne, in ba a yi nan ba a yi can, ballantana ma muna sa ran duka biyun za a yi, za a yi nan, za a yi can. To muna roƙon Allah ya hana ma El-Rufa'i duk wani mukami ko na kwashen bola ne, Allah ya haramta masa. Kuma Allah ta'ala ya sanya ya ƙarata da ciwon hauka da neman abinci wurin 'yan Shi'a. Allah ya kaddara mana ya mun gan shi yana neman abinci wurin 'yan Shi'a. Da ku taimake ni, ku kaɗai ke taimako na, mutane sun kiya, ku kawo ku taimaka mini. Na kuma san shi'atu Ali za ku yi. Imam Zainul Abidin ya ce ko da wanda ya kashe mahaifinsa da takobi ya bashi ajiye takobin zai ajiye masa, in ya zo kuma ya bashi abinsa. A wata ruwaya ban san ingancinta ba, cewa Yazidu ya lura daga baya, ya lura daga aika aikan da ya sai ya aiko ma Imam Zainul Abidin alayhi salam, yana neman wai a taimaka mishi da wani abu wanda zai iya samu gafara. Sai aka gaya mai wai raka a sallah raka'a biyu. Ban san kaifiyar sallah din ba, amma an ce an gaya mai sallah raka'a biyu. To Sufaila ce? To har su almajiran da suke zagaye da Imam suna mamakin ya aka yi haka, ya za a wannan zai aika aika, ya ce ba zai yi ba, ba za a mai tawfiki ba. Har ya mutu ba a mai tawfikin yayi ba. Ga ta nan yan uwa na ta tayi, kullum ana ta tayi. To ka gani, amma shi ba zai samu tawfiki din ba saboda ya taka jan layi.
Ya taka red line. Allah ta'ala yana da jan layi, mutum ya taka shi ke magana ta ƙare. To shi ya taka jan layi, musamman gidan nan na Alhaji, gidan marayu. Musamman kaga gidan marayu nan da masallaci, ɗakin Allah da gidan marayu, ya taka jan layi. Saboda muna fata mu ga sakamako insha Allah ta'ala, ba kuma sai an yi gaugawa ba, shi Allah ta'ala baya mantuwa. Sannan kuma kada Allah ya kai mu jin abin da zai fuskanta gobe kiyama, kar ma mu je kusa da inda za mu ji ma, amma mu san yana nan, amma kar mu ji, saboda sai an tausaya ka tausaya har shedan sai ya tausaya mai rufa'i da uban gidansa da wanda suka taimaka musu. Allah ka tabbatar da mu, Allah ka inganta lafiyar malam, tsawaita rayuwar malam da ta iyalinsa, ya jibanci lamarin yan uwa. Haka haka dai wajila wajila ana kallon mu haka haka dai, dama haka gaskiya ta gada. Yana cewa Imam Mahdi salamullahi alaihi yana cewa la tastawhishu tariqa li qillati saliki, kar ku ga kewan hanya ku kasa bi saboda mutane da yawa ba sa tafiya akan hanya ɗin. Ga wanda mutane ke tafiya akan hanya, amma wannan ita ke kaiwa kuma, amma ba mutane a kai. To ku kar ku ji yashin ku shiga wannan hanya, ku bi ta, ita ke kaiwa. To muna fata Allah tabbatar da mu akan wannan tafarki. Allah ta'ala ya kawo mana ranan da za mu samu wannan farin ciki, wanda na cewa wannan wayu ghaiza qulubil mu'minin, tafiyar da damuwa da fushin da mu'minai suke ciki. Mu'minai suna cikin lalura, suna cikin damuwa. To Allah ya kawo mana ranan da Allah zai gusar da wannan, mu samu mu faranta, mu miƙe kafa. Kuma insha Allah ta'ala, wa ma zalika ala Allah bi aziz, muna ganin shi kurkusa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zuwa ita harka din da kuma fahimtar inda aka sa gaba dangane da halin da al'umma take ciki da ƙasa da sauransu da sauransu. Wannan dai shine uduri din. Saboda haka insha Allah zan yi, kuma suka sa program din ya zama kamar ko 2 ne zuwa 2:30. Saboda haka sai ya zama ba lokaci ko misali.